الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر، لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا.
نعم.
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. وقال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا. ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
العالمين على فضله وإحسانه.
أمر وأوجب على الآباء تربية أولادهم على الخير والفضيلة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صل اللهم عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa musulmai na Ahlus Sunna wal Jama'a na ƙasashen Nijar gabaki ɗaya da Allah ya haɗa mu wannan gari na Nijar, muna birnin Niamey, yau muna ƙarƙashin markaza na Ahlus Sunna wal Jama'a. Muna sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ranar Alhamis, watan 4 na Musulunci yana da kwana 6, shekara ta 1400 da shekara 30, wanda ya dace ya yi daidai da lissafin Turawa, watan 4 yana da kwana 2, shekara ta 2000 da shekara 9. A Allah da ganin damansa da ikonsa ya sake haɗa mu a wannan bigiri mai ɗimbin albarka, bigiri mai ɗimbin alkhairi. Muna tare da huskoki masu daraja, muna tare da mutane masu daraja. Allah muna roƙonsa ya tabbatar mana da alkhairi duniya da kiyama. Kafin na faɗi kalma ɗaya ko biyu, malaminmu Muhammad Ibrahim, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ji tausayin wannan bawa. Allah muna roƙonsa ya anshi baƙuncinsa. Muna roƙo a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ayyukansa na alkhairi Allah ya sa mai a mizani. Zuri'ansa, matansa, ‘ya'yansa, Allah muna roƙonka ka duba su. Allah subhanahu wa ta'ala ka anshi baƙuncinsa. Jiya na yi karatu kaɗan game da wannan bawan Allah. Ina jin jiya a birnin Yamai ko arne, arne da baya sallah ya san abu ya faru a Yamai jiya. Idan kuma kana sallah baka da imani, jiya imani zai shige ka. Domin ina jin a jiya a birnin Yamai da an ka ɗauko gawan wannan bawan Allah, ina jin jiya irin bayin Allah da an ka fito a kan titin Yamai. Wannan kurun ya ishe mu shaida cewa Ahlus Sunna wal Jama'a ana muna kyakkyawan zato, kuma Allah ya tabbatar da haka. Amma ai jiya na ce da mu, ba abin da ya bani tsoro bayan mun bisa wannan bawan Allah sai abu ɗaya. Da na dubi irin wannan jama'a da irin motoci sama da 1000 da mutane babu adadi, bayan an sa shi rami an rufe an ƙare, ina tsaye sai na ga jama'a kowa na sauri ana gudu. Ma'ana ba wanda ma ya yi alkawalin cewa bari na tsaya kusa da kabarin malam ko da minti 30 ne. Sai na ga kowa ya yi nasa da yanayinsa ya tafi. Sai na ƙaddare wa kaina cewa da a ce Muhammad Bashir ne, watan da haka kenan ya faru, an je an bar ni. Kaga wannan babban darasi ne mai kowane ɗan annabi Adam, kuma wannan karatu ne mai yawa. Kowane bawan Allah, kada ka manta yadda muka je muka bisa wannan bawan Allah, wata rana haka da a bisa mu. Idza hamalta ila al-qubur janazatan fa'alam bi annaka ba'daha mahmul. A duk lokacin da bawan Allah ka ɗauki gawa, wa imma duk lokacin da kai ma mamaci wanka, ko an ka same ka tela mai ɗinke likafani, yadda ka ɗinke likafanin wani haka za a ɗinke naka, yadda ka aza wani haka da a aza ka, yadda ka je ka turbuɗe haka da a turbuɗe ka. Kowa ya sa wannan a hankalinsa.
Bari in kawo muku misali gajere. Kowa da ke zaune a nan, mu dubi waɗannan jama'a, kuma ka rufe idanunka ka yi tunanin nan da zan gaya ma. Duk jama'an da muke zaune a nan, mu duka matattu ne, za mu mutu. Wata rana za a zo a wannan gari nan Yamai ba ko ɗaya daga cikinmu, waɗanda muke taƙama da su, da waɗanda muke ji da su, masu arzikinmu da malumma. Wata rana mu je Ghana mu dawo, mu zo mu tarar da su a raye, mu je mu dawo mu tarar da su. Wata rana za a zo ba su, wa in ma a zo ba da mu za a zo ba. Taka wannan sunnan Allah ne, falan tajida li sunnatillahi tabdila. Ba kuma mai musanya wannan sunna na Allah. Ta haka wannan ya ishe mu darasi, ya ishe mu karatu. Malam Muhammadu ba laifi yayi ba, ba yayi wani laifi ba ne Allah ya ce to tun da kayi laifi kashe ka zan yi, ba shine ba, lokaci ne Allah ke aiki da shi. To lokacin ya kai, inna ajalallahi iza jaa, me anka ce? La yu'akhkhar. Idan lokacin Allah in ya kai ba jinkiri, minti 1 ka tafi. Kafin in ci gaba da darasi, an taɓa wani mutuwa daga Ankara. Ankara kuma wani unguwa wai Sabon Zango. Wa'yansu bayin Allah ne, ga ɗakinsa, ga ɗakinsa, abokan juna ne. Tare ake tafiya, tare ake hurɗawa, tare ake komai. Wannan bawan Allah sai ya rasu, ɗayan sai ya bar duniya. Shi wannan abokinsa ya ɗauki likafani ya je gurin tela. Sai ya ce wa tela, ai makwabci nan na ya rasu. An kai istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yace ga likafani, yaushe za a bisa? Yace in an yi sallan azafar. Yace to in an kai sallah ka zo kan lokaci na idar. Tela ya ɗinke likafani, an yi sallah, wannan ya je ya karɓi likafani. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Ya karɓi likafanin, ya zo ya yi ma makwabcinsa wanka, ya sa ma makwabcinsa likafani, ya yi mai sutura ya ƙare. An ka ɗauko tulare an ka zuba mar. Tularen ya ƙare, sai ya ce ma jama'a, ina da tulare a ɗakina, ga ɗaki, ga ɗaki, bari in shiga in ɗauko. Ya fita ya shiga ɗakin sai ya ɗauko tulare. Jama'a, mu kabbara wa Allah. Ya shiga ya ɗauko tulare, ya shigo ɗakin mamacin, ciki da ƙurya ne. Ya shiga na farko, zai shiga inda gawan yake, sai ya yi tuntuɓe. Tuntuɓen ne da ya faɗi sai lahira. A nan take, ba likita ba, a nan take ya mutu. An kai mai sutura, ga wannan kwance, ga wannan kwance. An ka ɗauke su yadda suka yi rayuwa a duniya, ga ɗakin wannan, ga ɗakin wannan, haka suka yi rayuwa a lahira, ga kabarin wannan, ga kabarin wannan. Kai, wannan bai ishe ka darasi ba, mutumin Yamai? Wannan bai ishe mu karatu ba, samari, samarin yan Yamai da 'yan matan Yamai? Wannan bai ishe mu darasi da darasi mai yawa ba? Wai wannan bai ishe mu karatu ba? Yanda jiya muka bullo kan titin Yantala, na ga 'yan mata jere suna kallo, sai na ce wannan bai ishe mu darasi ba? Dangane da haka sai na ce na yi karatunsa a yau.
Allahu Akbar.
Wallahi ina abin na bani mamaki ƙwarai. Idan na zo Yamai, ka zo ka tarar da samari a wurin karatu, sai ka ji daɗi. To amma akwai aiki da yawa. Ba yawa wurin wa'azin ba, ba zuwa wurin wa'azin ba. Malumma masu wa'azi ke mutuwa. Malumma masu wa'azin nan su ne suke wucewa ɗaya bayan ɗaya. Idan malumma sun wuce, masu da'awa, bayan masu da'awa sun tafi, ku gaya mini wa zai yi da'awa? Malaminmu Muhammad Umar, Allah ya saka mai da alkhairi, ya yi magana ɗazu, ina jin ko da yake ban jin Zabarmanci, wai mutuwan malami hasara ne, ko ba hasara ba ne? Madalla. Mutuwan malami hasara ne. Kaga a Niger kamar Yusufu Dumbai, ga su Adam Bazo, ga su Malam Musa Aliyu, ga Malam Muhammadu Muhammad Ibrahim da suka bar duniya, kafin Yamai ko Nijar a samu irin waɗannan malumma, aƙalla an kai shekara 40. Jama'a, mu duba da kyau fa. In dai irin waɗanga mutane na fita daga cikinmu, muna kallon su, muna ganin ana wucewa, samari me kake jira? Ina mamaki idan dare yayi muka tashi darasi za mu gida, in na ga samari nan Yamai yanda yake tafiya akan titin Yamai, ko na ga budurwa yanda take tafiya akan titin Yamai, sai in yi mamaki. Ina ganin yalla waga ta mutu kuwa, tana ganin ta mutu. Jiya na taso karatu ina zuwa, na gangaro ta Habu Bene, ina gangarowa za ni gida. Wata tana kan vélo, kan keken wuta. Ni ne mai mota, maimakon in ture ta, to ita ne take ƙoƙarin ture ni da mota na. Sai ta bani tausayi a zuciyana, saboda ina gani tana ganin rayuwa na gabanta da yawa, alhali mai yiwuwa ne sauran minti 30 a je lahira. Kam min sakinin inda sabahi bi qasrihi wa inda al-masa kana min sakin al-qabr. Da yawa da marance ko da safe yana zaune bakin ƙofan gidansa, shi ke ce muku aje a dawo, Allah kiyaye, Allah ba da sa'a. Da safe kan aje Habu Bene a dawo ya mutu. Allah sa mu cika da imani. Taka karatu na shine dauru shababu wa shabat. Da ni da kai, bari gani na da farin gemu. Lokacin da na zo Nijar shekaru 17 kenan, gemun nan ko tsirowa bai yi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ta haka bari ganin Muhammad Bashiru na tsufa, ni yaro ne kaman ka. Ina jin daɗin ƙuruciya fiye da yadda kake ji. Kuma da kanka in ka dubi idanuna ka san ni ba tsoho ba ne. Kuma idan ka dubi idanuna ka san ni ba baƙauyen malami ba ne. Shi wannan bawan Allah da ya tsaya ya karatu, dubi idanunsa, yaro ne, ba baƙauye ba ne. Ya baka mamaki, 'yan yara ƙanana muke tsaye muke ce muku ga abin da Allah ya ce. In wani jin daɗi ne, watakila ina jin daɗi fiye da kai, ko ka ji daɗi fiye da ni, amma sai na ce menene matsayinka a duniya kai samari? Kafin in zo kan samari, bari in zo kan waɗanda suka haifi samarin. Su ne iyaye ko? Allah subhanahu wa ta'ala wa'yanga ‘ya'ya ko Samaru nan nan, amana ne Allah ya dunkule su ya baka kai uba, ya ce ka duba su. Saboda me? Wannan wani fadala ne da baiwa daga gurin Allah. Ba kowa ne ke aure ya haihu ba, a'a, ba kowa ne ba. Wani na nan zai yi auren sama da shekara 20 ba haihuwa, a haƙura haka. Wani kuma na nan a yi auren da an yi auren wata 1, wata 2 ta yi ciki, kuma ka same shi a kan kowane shekara da a zo gidansu yin suna. Baka taɓa ganin wanda gidansa kowane shekara an yi suna ba? Nan Yamai akwai shi kowane shekara. Iya 2001 an yi suna, 2002 an yi suna, cikin shekara 9 yara tara. Kyauta ne da Allah ke ganin dama ya bayar, ba kasuwan Habu Bene ake so 'ya'yan ba. Allah ne ke ganin dama ya baka, in ya baka amana ne kuma ya ce ka duba su. Mu dubi Suratul Shura, ina jin daidai aya 49 ko 48, me Allah ya ce mana?
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء.
Kaji abin da Allah ya ce wai lillahi mulku samawati wal ard. Jama'a, mallakan sammai da ƙasa lillahi na wane ne ne? A wace da ke za ku ce na shugaban ƙasa ne? Halittan sammai da ƙasa na wane ne? Sai ce lillahi, duk nawa ne. Da sama da abin da ke ciki, da nan ƙasa da abin da ke ciki, da waɗanda ke takaman garin namu ne. Allah ya ce sama da ƙasa da ku abin da kuke cikin sama da ƙasan, ya ce mallaka na ne. Ba wani mai iko akan haka. Ya ce nawa ne. To da yake nawa ne sai ce yakhluqu ma yasha'u. Ina halitta ta yanda ni na ga dama, ba yanda kuka ga dama ba. In Allah ya ga dama ya yi ka dogo, ko?
Wani in Allah ya yi ka dogo, akwai wanda ya isa? Don ni an haife ni gajere, she ubana ya bi uban dogo, ko ya ce ma Allah, yaya kai wani dogo, ɗana gajere? Akwai shi? Jama'a, ai ayan nan na Allah, fassara su ko fahimtar Allah wani abu ne kaɗan in Allah ya sauwaƙa ma. Ta haka Allah ce yana halitta ta yanda shi ya ga dama, ba yanda kai kake so ba. A'a, ai in yanda kai kake so ka yi haihuwa, sai ka haifi ɗanka Bature ko ka yi ɗanka Balarabe, sai Allah ya ga dama kai baki ya baka fari, kai fari kuma ya baka baki, ya halice ka mummuna, ya yi ka kyakkyawa, ya yi ka dogo, ya yi gajere. Wani na nan ya yi ka mai gajeren hanci, kai wani ma ka fito mai babban tumbi. Allah ya ga dama ya haka. To sai ka je ka yi auren, ka zo da mata, ta ɗauki ciki, me Allah ya ce mana?
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Jama'a, ni almajiri ne, amma kalmar yahabu wai kyauta, ya ba da kyauta ne. Ba wanda kuma zai baka kyautan mutum sai Allah. Ko ka iya bani saifa, ka iya bani taguwa, kana iya min komai a duniya, amma ba za ka iya ce min ga mutum na baka kyauta ba. Akwai shi wanda zai iya ɗaukan mutum ya baka kyauta? Sai mai halittar mutum, shine Allah. Ta haka sai ya ce yahabu liman yasha'u inasa. A ganin damansa ka je ka auro matanka daga Dogon Dutse ka zo da ita, ku rinka haihuwan ɗiya mata zalla, ko namiji ɗaya ba za ka haifa ba. Yanzu nan daga cikin mutanen da ke zaune nan, wani na nan ɗiyansa gidansa in ka je mata zalla ne, daga Aishatu, Fatimatu, Mary, Kande, ga sunan, ga sunan, mata zalla. Yanzu har kaga yana roƙon Allah, bari ma in samu ɗa namiji kurun a sa mai Tanko, ba za a samu ba. Mu je na biyu, sai wa kuma?
أو ويهب لمن يشاء الذكور.
Wani gidan kuma in an ka shigo maza zalla ne, daga Bashiru, Muhammadu, Kabiru, Ibrahim, Abdulkarimu, ga sunan, ga sunan, ga sunan, ga sunan. Ba a samun ko mace ɗaya a gidan. Ta haka Allah subhanahu wa ta'ala ce wa yahabu liman yasha'u dhukur. A ganin damansa yayi maka kyautan ɗiya maza zalla. Yanzu kana Allah Allah ka samu mace ɗaya, har ma ka ji matan na cewa to ya kamata in samu mace abu ya shawara. Mu je gaba da wanne kuma?
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا.
Na'am.
ويجعل من يشاء عقيما.
Me yasa?
إنه عليم
قدير. Ka gani ɓangaren nan na uku, sai Allah ya ce aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa. Wani gidan in an ka shiga an garwaya mar, ga maza ga mata, ko in an ka shigo sai ka ga mata an tarbe shi, maza kuma an tarbo shi. Allah ya ce ni na ga dama na yi mai haka. Amma abin ban mamaki sai ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wani gidan in an ka shigo ko bari ba a taɓa yi ba ma, bari ma ba a taɓa yi ba. An yi aure sama da shekara 20 ba a haihu ba, ba a yi ma bari a gidan ba, inda Allah ce shi ya ga dama. Sai ce innahu alimul qadir. Ni Allah nan ni ne masanin abin da yasa na baka diya mata ban baka da maza ba. Ni na sa abin da yasa na baka maza ban baka mace ba. Ni na sa abin da yasa na garwaya ma. Kadirun, kuma ni kada ke da ikon yin haka a duniya. Akwai wanda ke da ikon yin haka? To ashe ka gane in Allah ya baka wa'annan haihuwan, kyauta ne Allah ya baka. Riƙe kyautan Allah, ka yi ma kyautan Allah tarbiyya na ƙwarai na musulunci. Amma kada ka sake 'ya'yanka domin kyauta ne. Da da kai aure kai kadai ne single, wataƙila ya yi kai samari ne, wataƙila ma ɗakin aboki kake kwana. Sai Allah ganin damansa ya bari kai aure kana single, kai aure ka zama biyu. Allah ya ga dama ya bari matan ta haihu, kai kadai ga mata ga yara 10, sai kuka yi yawa. Mu dubi cikin suratul Isra'i, dubi daidai aya 5, mai Allah ya ce? Wa
وأمددناكم بأموال وبنين.
An kai yaya da ku?
وجعلناكم أكثر نفيرا.
Ƙarƙara min aya.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم.
In ba mu gyara ba kuma fa?
وإن أسأتم فلها.
Ka ji abin da Allah ya ce, wa amdadnakum bi amwalin wa banin. Ba ka raka maka misali, kai single ne, ma'ana mutum ɗaya ne kai. Sai Allah ya ga dama wata bauyan Allah daga nan Lazare ko daga nan Habu Ganda ko dai ina ne dai ta ganka, kai dan almajiri ko kai dan zantattawa haka dai, daga ina idan ina so. An ka ɗaura aure aka ka maka amarya, ka zama ku biyu. In ji Allah ya ce, wa amdadnakum bi amwalin wa banin. Ni Allah sai na daɗa ku, na bar ku kai yawa wurin samun 'ya'ya da arziki. Da kai talaka ne, baka da ko dala ɗaya baka da shi. Amma a ganin daman Allah sai matan ta yadda ka aure ta, sai kuka haihu. Bayan haihuwa sai Allah ya kawo arziki. In ji Allah ya ce, sai na mai da ku jama'a masu yawa. Sharaɗi, in ahsantum ahsantum li anfusikum. In kun gyara kuka yi ma 'ya'yan nan tarbiyya na musulunci, to kun gyatta wa kanku ne, in ji Allah. Har dai in ka gyara wa'annan 'ya'ya kai musu tarbiyya na musulunci, in ji Allah ce ka gyara wa kanka, ba wai ka gyara wa Allah ba ne. Da Allah ya baka 'ya'ya, yi musu tarbiyya na musulunci, ka kai yaran nan su zamo mutane na ƙwarai. Maluma na fassara mana hadisi, annabi ya ce ku yi aure, ku hayyafa, ku yi yawa, ko? Saboda manzo Allah ya yi alfahari da yawan ku gobe kiyama. Amma abin da ni nake fahimta, a nawa fahimta na, yanzu nan babi na misali, Allah ya sa kai aure ka haifi yara 19, ko mu ce yaranka 40. Dan na ga wanda ke min lissafi a kar maka Allah ya ce, na ce na'am, wallahi da na yi lissafin ƴaƴana kurin da Allah ya bani 35, na ce na ji. Ya ce jikoki da na yi lissafi, jikoki, jikoki kusan 70. Na ce to sai kai yaya? Ba abin da an kai. To yanzu mu kaddare kai ne da abokinka sai kai aure, kuka yi aure tare, sai Allah ya kaddara abokin nan ya haifi yara 30 ko 40, sai kai ka haifi yara biyar. Wa'anga yara 40 da ka haifa, biyar 'yan shan ƙwaya, biyar masu sata, biyar masu satan butan masallaci da tabarman masallaci, biyar 'yan kwana can gidan magajiya. Aƙalla yara 30 nan, 15 ɓarayi ne, ko 20 ɓarayi ne, ko 20 suke yawo cikin garin Yamai ana shan ƙwaya da wiwi. Sai cikin yara an ka samu biyar waɗanda suka yi karatun Arabiya, an ka yi Ingiliziya, an ka yi Faransiya, suka zama manyan maluma. In an ka je aikin gwamnati su ne, in an ka zo masallaci suke hutuba. Biyar da wa'annan 35, ku gaya min wanne ne mai daraja? Don ni dai na yi imani annabi bai alfahari da mai shan wi gobe kiyama, ko? Ko kuna ganin manzon Allah zai yi alfahari da mai mashayin ƙwaya? A'a, manzon Allah zai yi alfahari da mutane guda biyan nan, waɗanda an ka karantar da su musulunci, an ka fahimtar da su musulunci, suka zama wani abu a cikin ƙasar Nijar, waɗanda al'umma ke amfana da su, da su manzon Allah zai alfahari alkiyama. Ta haka jama'a, ai ba yawan ba. Malama suka ce wai ba quantity ba, quality. Ba yawa ake so ba, a samu yaranka biyu masu kyau, waɗanda ka duƙufa wurin ba su ilimi, da wurin kwanciya mai kyau, sutura mai kyau. Waɗanda yara guda uku su amfanar da Nijar, to da su da ka yi alfahari a ranar tashin alkiyama. Allah ka fahimtar da mu. Na ce darasi na batun samari dan yi. Samari muna da matsayi a cikin musulunci. Samari na da matsayi a musulunce. Mene da matsayin da samari ke da shi? Samari na da matsayi domin in samari ya gyaru, zai gyara waɗanda ke baya. Idan samari ko an ka gyaru, su ne suke tashi da tutan musulunci, suna bin kowane kusurwa kuma kowane lungu domin su rinka kiran al'umma zuwa ga musulunci. Samari ke da wannan iko da ƙarfi. Saboda Allah ya ba mu ƙarfi na jiki da kuma kaifin ƙwaƙwalwa. Da kai da tsoho mai shekara 80 da yaro mai shekara 30, ƙwaƙwalwan nan ba iri ɗaya ba ne.
Saboda yaro mai shekara 30, kwakwalwansa, kwamfutan nan da ke cikin kwakwalwan yana da kyau, bai yi tsatsa ba. Ta haka Allah na bashi fahimtar ya karanci wani abu, abin ya saura a kansa, ya kuma ɗauki wannan abin ya yaɗar da shi zuwa ga al'umman duniya. Da kaga ashe samari kana da matsayi a rayuwa, hasatan wurin addini. Misali, mu koma baya mu dubi samaruna da suka tashi tare da Annabi Muhammad. Bayan sun karanci addini wurin manzon Allah, suka fahimci addini, suka gane yadda rayuwa yake, wa'annan samaruna ba su tashi ba, ba a zauna ba, an ka kuma shiga ana kiran bayin Allah wurin fahimtar da addini da jihadi. Misali kaman Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi Ibn Amr ibn As, Mu'az ibn Jabal, Zaid ibn Sabit da makamantansu da makamantansu. Wa'anga samari ne, ba tsofaffi ba ne. Samari, kana saurara na, dan uwanka samari ƙarami shi ya riƙe addini, tutar musulunci, yana bin kowane kusurwa a duniya, har musulunci ta kai maka Yamai kyauta, ka same ta araha, ka rinka wulakantar da ita yadda ka ga dama. Mu aje wurin samaruna, mu dawo wurin 'yan mata kuma. Domin kowane lokaci in na zo Yamai, batun 'yan matan Yamai na bani mamaki ne. Wallahi ina mamakin ku 'yan matan Yamai. Mamaki nike ji, mamakin ma har ya bani tsoro. Yariya ƙarama ta tsaya ta caje jikinta, tana tafiya tsiraran Allah kaman bata san tana da wani muhimmanci a rayuwanta ba. Wani rana ina tsaye gindin masallacin Ali Mosi daga nan Habu Bene, ba an gaya min ba ne, ban zuwa Yamai in yi muku kage, duk abin da kuka ji ya fito bakina ruwaya ne sahihi, ba da'ifi ba ne. Ina tsaye haka, sai ga yariya, ni da na dube ta kamar irin 'yan yara masu shekara 15, ashe mai shekara 75 ne. Wani na tsaye taksi yana yantala, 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 tana ta kwalisa, sai ce, "He, kaka furo taksi ra i ma koy, zanka kayna kaŋ ni go ga te karambani." Shi mai taksi wai zanka kayna kaŋ ni go ga karambani te, sai ta dube ta ce, "Hey, hey. Sohõ ni go ga ay guna ma ne ay wo zanka kayna no." Ka ji yariya karama haka wo. Ni go ga ay guna ma ne ay wo zanka kayna no. Ta ce, ay ga ze da Irkoy, da ni ga ba naŋ iri nda nin iri ma care kubay fuwo ra dima boŋ. No-din no ni ga bay ay wo manti zanka no. Jama'a, Ɲamay ne wo. Ba wani gari ba, nan Ɲamay, kuma birnin Ɲamay, kuma gindin habu beene. Kuma na ce maka ruwaya sahihi ne. Ba na yi ruwaya ba ne, na gani ne, da ni an kai. Yanzu nan ku bari mu koma baya. Mu koma mu dubi hadisin da Imam Ahmad ya rawaito, hadisin Imam Ibn Abbas, ya ce suna tare da Annabi Muhammad. Manzon Allah sai ya yi musu layi guda huɗu. Sai ya tambaye su, "Kun san wannan layin?" Suka ce, "Ba mu sani ba." Ya ce, "Ina son in karantar da ku mata huɗu. Wa'anda yake wa'annan mata guda huɗu su ne shamagabannin matan aljanna a ranar tashin alkiyama." Annabi ya ce, "Kun ga na farkon su Hadija, ga Nana Fatuma, sa'an nan ga Maryam, sa'an nan ga Asiya matan Fir'auna." Annabi ya ce, "Kun ga wa'anga mata guda huɗu su ne shamagabannin mata a gidan aljanna." Matan Ɲamay, ku saurare ni, wai su ne shamagabannin mata a aljanna gobe kiyama. Mu aje wa'anga mata guda uku, mu ɗauki ɗaya, mu ɗauki Maryam. Wa'anda wai ku ce Mary. Mu ce Nana Maryam ita ce uwar Annabi Isa, ko? Ita ce Allah ya karrama ta, ta samu karamcin duniya da ranar tashin alkiyama. Ita ce macen da Allah ya fifita ta a zamaninta, ba a samu wani mace kamanta ba. Alhali a lokacin Nana Maryam tana cikin waɗansu mutane ne, waɗansu jama'a ne, waɗanda yake ana samun fasikai a zamanin, an samu fasikai. Amma sai Allah subhanahu wataala ya taimake ta, sai ta kiyaye mutuncinta, ta kiyaye farjinta, ba ta yi zina ba, ba ta yi alfahasha ba, sai Allah ya mai da ita aya a duniya. To yanzu nan, wai wata yariya da kike nan garin Yamai, kina ganin cewa in kin kiyaye farjinki Allah ba zai mai da ke aya a Nijar ba? Wai kina ganin fitanki a yawo da daddare, kina tafiya tsirara, wannan ne zai ƙayatar da ke har namiji ya aure ki?
Duk yariyan da ka ganta tana tafiya waje tsirara, yariyan banza ne, wanda ya aure ta ma mutumin banza ne. Domin duk mutumin kirki bai aure irin wa'annan yara. Yanzu nan babi na misali, malami ne ka zo Nijar kana da'awa, ka fito da sai ka ganta ta suke gashi kamar mayya, kai da ka zo ka neme ta ne? A'a, ai mutumin banza, 'yan banza ke neman irinsu. Bari maka misali, kai ne ka je Habu Bene za ka sai nama, sai ka zo ka tarar da 'yan sayar da naman ga su jere, wani sai ya ɗauko wani abu haka da ake yi na rufe nama, ya yi sa babban ya rufe kuɗa bebi. Wannan kuma ya zo ga nashi nan kuɗa ya ɗauko takarda yana ta haka. A hankalce, a fahimtanku, a hankalce, don Allah wurin wa za ka sai nama? Na rufe ko? Yanzu nan ana tafiya cikin 'yan matan Yamai, sai ka zo ka tarar daga 'yan mata guda biyu, ɗaya ta sa hijabi ta lulluɓe daga kai har ƙasa, wannan kuwa sai ta tuɓe jikinta tsirara, rabin nono na waje, cinya na waje, ta sake gashi, ta kawo jan baki ta zuba. Don Allah, a naka hankalin a addinance, a 'yan mata guda biyu wace ce za ta baka sha'awar aure? Mai hijabi ko? Madalla. Saboda ina son ka fahimci wani abu, a duk lokacin da za a samu mace na sa hijabi tana lulluɓe jikinta, in mata masu sa hijabi za su saurare ni kuma sun tabbatar wannan magana haka ne, macen da ke sa hijabi, tana kwana da hijabi, tana tafiya da hijabi, ranan da ta buɗe jikinta da ka same ta kamar Balaraba take. A kaka ce ma gaskiya nike yi. Wata yarinya ce kowane rana tana cikin hijabi ta lulluɓe jiki, ba daga idanunta kaf ta rufe. Sai nan suka zo wurin ta zo wurin abuyoyinta, suka zo gurinta daga gida, kullum cikin hijabi take, ba a taba ganin jikinta ba. Sai nan abuya ta zo gurinta, da yake abuyanta ne, sai ta tube hijabi, sai ta ganta jajajir. Ta ce, "Ke wance, don Allah wani irin sabulu kike shafawa da wani irin mai ne?" Ta ce, "In na yi wanka ma ko mai ban shafawa." Ta ce, "Ban yadda ba." Sai ta je ta tambaye uwarta, wai wance wani irin mai take shafawa? Uwar ta ce ba ta shafa mai, abin da ke kare ta shine hijabin da ke jikinta. To wannan mace sai ta sa hijabi ya lulluɓe ta, wayanda ake ganin ƙauyawan. Ai duk wanda ta sa hijabi ganin ba ƙauye ake mata ko? Sai an ka same ta ta sa hijabi ko kin tube hijabi. Domin namiji in kaga yana marmarin auren mace, akwai abin da ke bashi sha'awar aurenta. Ko ba haka ne ba? Ni namiji ne na yi aure, kai ma ka san haka. To abin da ke ba namiji sha'awa ya aure mace, idan ya riga ya ga wannan abin a waje, to aure ba shi. To amma idan ya zama na yariya kullum cikin hijabi take, sai kaga ya nace ce dole sai na aure ta, saboda ya san tana tare da wani abu a ɓoye, wani abu ne ta ɓoye a jikinta, yana neman ya ga wani.
روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Jama'a mu kabbara wa Allah. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka labarta wa mutanen duniya labarin Nana Maryam diyan Imrana wanda ta kiyaye farjinta, wala zina, wala kwanan gida, wala laɓewa bayan bango a manne ana lalata, bata taɓa yin shi ba. Ahsanat farjaha fa nafahna fihi min ruhina. Musu Allah muka hura ruhinmu daga jikinta. Shine Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Fa sadaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi fa kanat min alqanitin. Ta yadda da kalman Allah, wannan yadda da ta yi Allah ya mai da ita cikin masu kaskantar da kansu. Me yasa Allah ya mai da ita aya? Ta kiyaye farjinta, ta kiyaye kanta, ba kwanan gida, ba ta da saurayi, ba ta neman maza, tana gidansu zaune. Allah ya mai da ita aya a duk duniya. Ka ji wa bauyan Allah, tana gida zaune, tana nan inda take, Allah na aiko mata da mala'iki fa, yariya mai shekara 13, saboda kiyaye mutuncinta da daraja. Mala'iki ke zuwa wurinta yana yi mata bushara. Mu dubi Ali Imrana, mai Allah ce aya 44, mai Allah ce?
إذ قالت الملائكة يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. Mala'iki ke zuwa yake cewa ya ke Nana Maryam, Allah ya zaɓe ki ya fifita ki bisa kan matan zamaninki. Saboda haka Maryam, uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Maryam, ki zama mai taka tsantsan, ki zama mai kaskatar da kai, ki zama mai bautan Allah, ki zama mai bin dokokin Allah, ki zama mai ruku'i cikin dare tare da masu yin ruku'i. Ashe in an ka samu ki ke mace da irin wannan matsayi da irin wannan daraja, sai Allah ya daraja ki ya fifita ki. Amma yawon ki cikin garin Yamai ba shi zai sa ki samu mijin kirki ba, ba shi ba ne. Kowane ɗakin an same ki, kowane gado kin kwanta, kowane hotel an kai ki, kin zama kaman kalanda. Ka san kalanda? A kowane gida ana samun kalanda. Kowane gida in ka shiga ka samu kalanda da ake ratayawa jikin garu. To kin zama kaman kalanda, duk wanda ya zo zai aure ki, zai aure ki ne kan ya same ki fasika. Allah sa mu cika da imani. Samari, dan iya in kasa ku kashi uku. Muna da shabun mustaqimun, muna da shabun mutahayyir, muna da shabun mutaghayyir. Shabun mustaqimun, samari miƙaƙƙe wanda ya miƙe, shine samarin da kowane lokaci ka gansa ya bar gemu. Samari da ka same sa wandonsa na sama. Samari da ka same shi in an ce da'awa yana gaba gaba. Samarin da da ka same shi, ma'ana sigarin da yake sha shine asawaki, sigarinsa shine asawakinsa. Samarin da da ka same sa jaridarsa shine Alqur'ani, jaridan karantawarsa shine Alqur'ani. Samarin da da ka same shi kullum Qur'ani na aljihunsa. Shabun mustaqim. Samarin da ke bautan Allah shi kadai. Mu dubi cikin Suratul Zumar, kai ka bani farkon aya, mai Allah ya ce?
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Na'am.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق.
Me za a yi?
فاعبد الله مخلصا له الدين.
Na'am.
ألا لله الدين الخالص.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahu din. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musu Allah mun saukar maka da littafi, ma'ana Alqur'an. Wannan Alqur'anin nan yana shaƙe da gaskiya, duk abin da ke cikin Alqur'ani gaskiya ne. Ban so in shiga cikin wannan ɓangare, malami ya ce Muhammad Umar ya karantar da mu Qur'ani a nan. Qur'anin nan ba abin da ke cikin Alkur'ani yana shaƙe da gaskiya ne, duk abin da kaji an faɗa a cikin Alkur'ani gaskiya ne. Daga cikin Alkur'ani sai Allah ce fa'abudillaha mukhlishan lahu din, ma'ana ka bautata wa Allah kana kyautata ibadan nan saboda Allah. Samari, abin da ake so da kai ke ka zama mai ikhlasi. Haka ake so yariya budurwa a wurin bautan Allah, a same ki mai ihlasi a wurin bautan Allah, ki yi bautan Allah tsakaninki da Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan shi ake ce ma shabun mustaqim, samari miƙaƙƙe wanda ya tsaya kan tsarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu dubi Suratu Zumar aya 10, akwai siffarsa kuma, kul innama umirtu.
قل إنما أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Samari, ka ji irin karatun da Allah ke karantar da kai. Allah na horonka ka kasance cewa an umurce ka, an baka daman cewa ka yi wa Allah ibada shi kadai, ka kuma kyautata ibada saboda Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ka kasance farkon masu miƙar da kai zuwa ga Allah. Samari, miƙar da kanka zuwa ga Allah. Wannan yawace yawace da muke yi da daddare, in dare yayi samari a yi wanka, A ɗauko babban santiri a tante, ya tanke kunkurunsa tan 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 tan. A ɗauko babban takalmi a ɗora. Samari na tafiya da daddare, ya kama yawo birnin Yamai tun ƙarfe 8 har a yi assalatu, ya zo ya kwanta ba sallan asuba. Samari kenan, kai da Allah ya baka ragaman addini. Na ce da kai ga manyan malumman mu na mutuwa. Ka sani gobe ni Muhammad Bashir ni zan wuce. In na wuce, wane ne mai da'awa? Ibrahim Abdul Karim da shi yayi nisa. Malam Sidi su sun kusa wucewa. Ka duba inda suka kai wallahi, domin ka dubi wayan bayan Allah ba mutanen yau ba ne. Kana jiran Malam Sidi ya saura maka ne, wallahi ya tafi. In Malam Sidi su Ibrahim Abdul Karim su babanmu Malam Yahaya in sun tafi, su wa da su riƙi ragaman musulunci a Niger? An hore ka ka zama mai miƙa da kai zuwa ga Allah. A tsaya a tabbatar da da'awa, a tabbatar da musulunci. Irin yawon ga da ake a da daddare, ka kama yawo tun ƙarfe 8 har a salatu kana yawo. Ka ƙare kuma ka zo ka kwanta bayan ƙarfe 19. Ya fito kuma rana ya buɗe garau, zai tashi ya yi sallah in ma mai sallan ne. Kai, Nijar akwai abu cikin Nijar. Wallahi Nijar akwai abu. Ku bari mu wani da ya wuce ya daɗe, ya daɗe shekarun nan, ni ban tona asiri, magana nake yi. Muna tare da wani bawan Allah, matarsa cikin watan Ramadana ta tashi, ina ɗaki na ina jin he tun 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 ta moto. Matan ta tashi ta girka tukunya, ta tuka tuwo, ta ci abinta ita kadai, ta yi azuminta ita kadai. In lokacin buɗe baki ya kai, ya ce mata tun ta moto ta moto, ta buɗe baki ba da shi ba. In lokacin sallah ya kai, ya tashi tun tun jingaro ta moto, ta tashi ta yi sallah ba da shi ba. Matan shi ke tada ita ta yi sallah, yana da ƙoƙarin tada ita ne. Wallahi yana da ƙoƙari don ina saurara. In dai azabar ya kai ko ya ga tun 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 jingaro ta moto tun tun ka jingar, ta tashi ta jingar, ya koma ya zauna. In lokacin buɗe baki ya kai, har lemu ya so mata, irin ɗan ayaba da menene, in ga ta moto ta moto, me feri me feri, matan ta me feri. Ina zaune ina kallon ikon Allah, kamar in yi kiransa mai magana, na ce baƙo nike, bari in yi shuru. Don gidan na sauka, kan zo in yi magana ya ce bar min gidana. Ka jama'a, Allah sa mu gane. Muna nan an kai azumi 30 an ka ƙare, nan Yamai an kai. Ban da kiran sunan unguwa, wataƙila ya ji kasa ya gane ya ce da shi nike. Ranar sallah an ka ce an ga wata da mu yi sallah. Gobe da a yi sallah, an ka ba da sanarwa a nan ƙasar, gobe za a hau sallan idi. Ban mamaki da sassafe ina zaune na ga wannan mutumin ya riga kowa wanka a gidan, ya kawo babban riga da hula sabuwa da takalmi sabuwa da agogo sabuwa, ya riƙe dadduma. Na ji alfaga nugo, alfaga irgo kwai jingaro noya, irgo kwai jingaro noya. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oho, sai na ɗauke shi yana cikin masu manyan sallah. Kaga muna da waɗansu in suka kai matsayi a aikin gwamnati, in ba su da imani a zuciya, sai suka ɗauki azafar, la'asar, magruba, isha, wai ƙananan sallah ne a wurin su. Sallan babban sallah da ƙaraman sallah su ne manyan sallah, shi ake da juma'a. Ka lura, manyan ƙasar nan akwai su har gobe. Ni ina muku magana ba shakka nake yi ba. Sun ɗauki azafar, la'asar, magariba, isha'i a wurinsu wai ƙananan sallah. Amma sallan juma'a, kai dai ka dubi sallan juma'a, manyan ƙasa da ke zuwa duk su tuttura mutane sahun gaba da babban riga, minista ne, na unguwa ne, wane ne, yana zaune. Sallan juma'a ya zo, sallan idi ministocin ƙasar nan na riga kowa sallah. Wani ne shi wai da yake ya samu matsayi a gwamnati, in ya tashi ranar Lahadi, ranar Lahadi in ya tashi tun da safe sai ya yi sallan kwana 7. Ku tambaye ni gwada muku yadda ake sallah. In ya tsaya ranar Lahadi sai ya yi sallan kwana 7 ranar Lahadin nan, tun da safe bai zuwa ko ina. Yayi azafar, yayi asuba, yayi azafar, yayi la'asar, yayi magruba, yayi lisha, sai ce wannan na Litinin kenan. Ya tashi ya tsaya, yayi asuba, yayi azafar, yayi la'asar, yayi magruba, yayi lisha, ya ce wannan na Talata kenan. Haka zai ce wannan na Laraba kenan, wannan na Alhamis kenan, wannan na Juma'a kenan, wannan na Asabar kenan, wannan na Lahadi. Watan yayi ma Allah sallan kwana 7. Kwanakin nan da ya wuce duka ce shi ya tunyi, yana hutawa, yana jiran sabon Lahadi.
Amma ranar Juma'a ya tafi, wai domin wa'annan ƙananan sallah ne a wurinsu. Kaji abin da ke faruwa nan ƙasan kenan fa. Yariya budurwa ka ganta gundume miya, ta kai aure har ta wuce aure. Ni si jingar, ay mana to jingar jina, amma nono ta kai girman tulu. Ni ga jingar, ay si jingar, ay mana to jingar jina. Ni mana to jingar, ay man ji, ay man ji, ni man jingar, ay mana hiiji no me. Ni mana hiiji wo sabbay se ni si jingar. Ay mana to hiiji, ay mana to jingar me, kala ay hiiji. Ay si jingar, Irkoy na iri yaafa, ay si jingar, ay si meehaw kala ay hiiji. Ay ne to da ni bu ma koy ne ni koyo se ni mana hiiji no. Ka ji irin abin da Allah ke, irin ababen da ake ciki nan garin kenan. Samari ka tashi, wai ka ji wai in garin Allah ya waye garin Yamai, samari na zaune bai tunanin abin da ke gabansa. An iya a kawo rediyo a ajiye, a kawo tukunya da gawayi na attaya a ajiye, ana buga music tun da safe har dare. Samarin Yamai, shi ma nashi addinin kenan. In ka koma Lakurusu unguwansu kenan, ai kun san na san wurin. In Allah ya kai mana rai an jima ka bi Lakurus, ka je ka ga mamaki. Ka ga Samaru da buduri gunduma suna zaune, ka samu abin ban mamaki, tsoho mai shekara 70 yana zaune tsakiyar mata wai yana karta. A lokacin da wa'yansu bayin Allah ke nafila cikin dare suna kukan zuwa kiyama, kai kana Lakurus gidan karuwa zaune ana karta da kai. In muka yi magana ka ce Ahlus Sunna na zagin mutane. Ba mu zage ka ba, Alkur'ani muka karanta ya dace da halinka. Ba mu taɓa zagin kowa a wannan ƙasa. Har ka ji mun buɗe baki mun yi magana, Alkur'ani ne. Kuma Kur'ani kuma dole mu karanta ta yanda Allah ya ce a karanta. Ba mu shakkan shugaban ƙasa, wala minista, wala kai wane ne. In dai aya ta diro dole a karanta ta. To kaji ko? To Alkur'ani kenan, dole a karanta Alkur'ani. Kuma dole a karanta ma Alkur'ani ka sunkuya, ka bi dokoki na Allah. Duba darajar Alkur'ani, malami na ya karanta, amma mu dubi Suratul Hashir ƙarshe, inda Allah ya ce, "Law anzalna hadha alquran."
أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا، لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Mu je gaba.
وتلك الأمثال نضربها للناس.
Me yasa?
لعلهم
يتفكرون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل. Yanda Allah ya baka hankali, kana da gadon basira da fahimta da tsinkayen nisa, Allah ya maka wannan. Sai Allah ya baka irin wannan basira, sai an ka ɗauko wannan basira da fahimtar nan naka kai ɗan Annabi Adam, sai aka gitta akan tuddai. Da an ka gitta akan tuddai, sai aka karanta musu Alkur'ani. In ji Allah ce, "La ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah." Za a samu Alkur'ani ya sunkuya saboda sauraron maganar Allah. In ya kai wani matsayi kuma, mutasaddian, zai rinka tsatsagewa, yana faffashewa min khashyatillah, saboda tsoron maganar Allah. So nawa an ka karanta Alkur'ani a nan garin na Yamai an ka girgiza? So nawa an ka karanta Alkur'ani, Alkur'ani ya ratsa ka? Ka dubi irin halin da ake ciki, samari, wallahi tashi, kana da aiki na gaba fa, kowane samari na da aiki. Allah subhanahu wa ta'ala ya baka fikira, ya baka hankali. Yanzu nan kana zaune kai kadai, ka manta wata rana ka yi aure, wata rana ka haihu, an zo a nemi kuɗin abinci a wurinka. Wallahi in ka saura zaune haka, ana zo ka yi addini kana kiyawa, a ƙarshe an ganka masallacin Habu Bene kana bara. Domin duk wanda an ka ce ya addini ya kiya, ai Allah ba azzalumin sarki ba ne, kai wa Allah ibada yau saka wulaƙanta a duniya, ba a taɓa yin haka ba. An ce kai wa Allah ibada ka kiya, an ce zo ka bi Allah ka ce i go ga ay dame. An kai magana izala ize go ga borey wow day no. Ngay magana wallahi borey go ga iri fitina. Iri mo fonda kulu kaŋ iri ga gana, iri ga bay fonda kaŋ iri ga gana. Waazo iri ga gaayi. Waazu fo no ni ga gaayi? Waazu fo? Wani wa'azi za ka hana? Ni ina so in gane wa'azin da za a hana. Ni ban gane wa'azin da za a hana ba. Me za ka hana? Ka iya ka hana Kur'ani ya yi magana a Niger? Haba jama'a, don Allah ku ji tsoron Allah manya. Wai, to so, iri wo fonda kulu kaŋ iri gana, waazo din, iri ga gaayi. Wallahi, iri wo, wallahi, ni ga gaayi. Ashe ranan da ka gaayi Kur'ani, ranan Allah zai gaayin ka. Duk ranan da
Ya ce zai gayi Kur'ani a Niger, ina gaya muku kuma ina tabbatarwa, ku ƙyale shi, wallahi Allah ya sauke shi. Kowane ne. Ai na riga na yi magana shekaran jiya, bari ganin kana jin daɗin mulki, wallahi Kur'ani ya tallabe ka. Duk wanda kaga yana jin daɗi a mulkin ƙasar Niger, wallahi Kur'ani ke tallabe da kai. Ranan da kai wasa da Kur'ani, ranan ka yi mamaki a ƙasar nan. Ka sauka kan mulki ka bar mu, muna nan muna karanta Kur'ani. Muna nan mun ta karantawa kullum. Allah ya ce a karanta kuma mu gaya maka gaskiya a cikin Alkur'ani. Kada a yi shakka, kada a ja da baya.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن.
Allah maka albarka. Wanda kuma bai so ba fa?
ومن شاء فليكفر.
Tattalin me Allah ya yi musu?
إنا أعتدنا للظالمين نارا.
Yaya naran yake kuma?
أحاط بهم سرادقها.
Mu je gaba da aya, mai Allah ya ce?
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه.
Yaya wannan ruwa yake?
بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Jama'a mu ce Allahu akbar. Allah ya ce wa annabi wa qulil haqqu min rabbikum. Ce musu gaskiyan nan, Qur'anin nan wurin Allah yake, ba Ibrahim Abdul Karim ya kawo Qur'ani ba. Qur'anin nan wurin Allah yake. Ba wani malamin Niger cikin malumanmu na ƙasar nan wanda ya shiga ɗaki ya rubuta Qur'ani da hannunsa, ƙarya ne. An zo a nemi kuɗin abinci kuma ka bayar. Kuma babu shakka wata rana ka zama magidaci, an zo a haɗu kanka. She ba kai tattalin wannan ba kana yawo. Ai, sai ka ga mutum ya shigo masallaci, wallahi ai fun doso, ai go koi mai ruwa, ai ga bai magaga fi sabilillahi, wa dai baka? Ko ya fito doso da shi koi mai ruwa, yana neman fi sabilillahi. Kaga samari ƙato jibgige da shi, wai yana neman bara. Allah ya ce ka bi Allah ka kiya. Mace Allah ya ce ki bi Allah a lokacin da kike cikin ƙuruciya, kina da sha'awa, kina da kyau, ana neman ki da aure, ki yi aure. Sai kika ce ayo ai man to hijaino, amma farkunan ki 15 cikin Yamai, amma baki kai aure ba. Kin kwana La Cruz, kin kwana Harobanda, kin kwana Nouveau Marché, amma baki kai aure ba. Tun kina da kyau, kina da sha'awa, har kuma kyau ya zo ya fara karewa. Mazan da ke neman ki su rinka gudun ki, da an hango ki daga nisa ana gudu, ta rinka sa kwalli hawaye na sharewa. Kai baka ga mace in abin ya kare ba tana shafa kwalli, sai kaga hawaye na hakan, ana sa kwalli ana haka ana sharewa, hawaye na share kwalli. Kafin in sauka, idan ka ga mace, misali dan kawo ma, kuma gobe ka jarraba, tajriba ne, wannan ruwaya sahihi ne. In Allah ya kai mana rai gobe, kowa ya jarraba. Da ka ga mace daga nisa, kai da dubi nan, kaga nan, kaga nan, to in kaga daga nan, nan da nan ya dan haɗu, to kaka aure ta. Duk macen da ka ganta daga nan sai nan da nan ya dan haɗu haka, ya ɗan layi kaman guda shida, to ba yariya bace, tsohuwa ce. Kai, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi, salamu alaikum.
Ina kuke masu neman kaset-kaset na wa'azi tsararre mai kyan gaske, ko na kaset ɗin rediyo, ko na CD, ko na DVD? To haƙarku ta cimma ruwa. A Studio La Voix de l'Islam za ku samu CD-CD da kaset-kaset na wa'azojin malamai daban-daban na ƙasar mu ta Nijar da kuma na ƙasashen ƙetare. Za ku samu wa'azi musamman na malamanmu na gida waɗanda ke wa'azi da harshen Hausa a nan birnin Yamai, kamar misalin su Malam Ibrahim Abdulkarim da Malam Musa Aliyu da wa'azin Ali Muallim Umar da kuma wa'azin Bashiru Gana da wa'azin Muhammad Abdulrahman da kuma Muhammad Ibrahim da wa'azin Isa Ismail da Ilyas Adam. Akwai kuma wa'azin Alarama Usman Muhammad. Dukkaninsu za ku sami wa'azojinsu ne ga baki ɗaya a nan Studio La Voix de l'Islam. Idan muka koma jihar Maraɗi, za ku samu wa'azin Shek Falalu Tasi'u da wa'azin Sani Ɗan Tudu da kuma wa'azin Tsahiru Yahaya. A yankin Difa akwai wa'azin Salisu Abubakar, Agades akwai wa'azin Mubarak Mabaruk. Daga Kano za ku samu wa'azin Shek Jafar Mahmud da kuma wa'azin Muhammad Sani da wa'azin Dokta Ahmad Bamba da kuma wa'azin Aminu Ibrahim Daurawa da wa'azin Muhammad bin Usman da na Shek Abdul Wahab. Daga Zaria za ku samu wa'azin Muhammad Awwal Yahya Albani Zaria.
Akwai kuma wa'azin Abubakar Giro daga Argungu da kuma wa'azin Muhammad Kabiru Gombe. Daga Jos za ku samu wa'azin Abdulrazak Haifan da kuma wa'azin Aliyu Isa daga Bauchi. Ba shi kenan ba, Studio La Voix de l'Islam ya shahara kuma wajen samar muku da wa'azi na harshen Zabarmanci, musamman na malamanmu da ke nan birnin Yamai. Za ku samu wa'azin Shek Abubakar Saga da kuma wa'azin Abdurrahman Husaini da Husaini Hassan da wa'azin Ibam Abdallah Umar. Akwai kuma wa'azin Kasum Ali da Abdallah Harun da Ibrahim Abdallah da na Muhammad Umar Gana da kuma wa'azin Suleiman Umar da Abdulaziz Alarama da Usaini Idris da kuma wa'azin Ubaidullahi Abubakar. Idan muka koma ƙasar Lome, za ku samu wa'azin marigayi Sheikh Khalid Umar. Daga Doso kuma akwai wa'azi na Malam Muhammad Dori da kuma wa'azin Abdulmumin daga Tilaberi. Kai, nesa ta zo kusa tare da Studio La Voix de l'Islam. Ba wata shakka za ku samu biyan buƙata idan kuka garzaya a Studio La Voix de l'Islam da ke kasuwar Wadata. Za ku samu dukkanin wa'azojin da kuke so a Studio La Voix de l'Islam. Studio La Voix de l'Islam za ku same shi ne a gabashin kasuwar Wadata, bayan kun wuce Farmasi Wadata kaɗan zuwa hanyar Clinique Lafiya. Za ku ga wani makekin gidan sama mai hawan biyu a hannunku na hagu. To a nan a gindin wannan gidan saman za ku samu wata alama ta plaque da aka kafa mai nuni zuwa ga Studio La Voix de l'Islam. Saboda biyan bukatotinku wajen samun wato sabtu na wa'azi daga ƙasashen ƙetare ko kuma daga nan Nijar zuwa ƙasashe makwabta na CD ko kuma kaset ɗin bidiyo, Studio La Voix de l'Islam ya yi muku tamadnadi na musamman ta hanyar wakilan da yake da su a ƙasashen ƙetare. Misali, a Lome za ku iya tuntuɓar Malam Haruna Umar a wayan talfo 93 69 55 da 3. Bugu da ƙari kuma, inda duk kun san karori na sufurin jama'a suna isa, to Studio La Voix de l'Islam yakan iya aika sabtunku na kasattotin wa'azi ko kuma sai dai zuwa ga mutanen da kuke buƙata. Kai, ko da ma a ƙasashen Turai kuke da bukatan aika wani sabtu na kaset ko kuma sai dai na wa'azi, to Studio La Voix de l'Islam yakan iya tura muku waɗannan kasattoci ko kuma sai dai ɗin tare da wato mutane sanannu waɗanda aka yarda da su. Saboda haka, kuna iya ku yi ƙoƙari ku isa a cibiyar Studio La Voix de l'Islam da take nan Wadata, ko kuma ku buga mana waya a 96 48 16 16, ko ku buga 96 19 61 13, ko ku buga 96 57 71 46, Yamai, Jamhuriyar Nijar. Studio La Voix de l'Islam yana nan ne domin ku.